Wani rahoto ya ce kimar Najeriya na ci gaba da zubewa sakamakon rashin jagoranci na gari a idon duniya. Masana na gargaɗin cewa idan aka sake majalisa ta amince da sabon ƙudurin VAT, jihohin Arewa za su ɗanɗana kuɗarsu. Harajin naira miliyan 10 da 'yan bindiga suka kakkaɓa ya sanya al'ummar ƙauyen Maradun yin hijira. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, gidajen gyaran hali sun cika sun tumbatsa a ƙasar Faransa. Idan muka leƙa a babun wasanni, an ɗage wasan da Valencia za ta yi da Pala bayan mummunar ambaliyar ruwa da ta yi kisa a ƙasar Sifaniya. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV Alhamis 31 ga watan Oktoba na shekarar 2024 miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 28 ga watan Rabiu Thani na shekarar 1446 hijiran ma'aiki annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tuntuni ku riga kun ji Kanu, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran bi da bi. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Cibiyar nazarin yadda gwamnatoci suke kashe kuɗi bisa ka'ida ta bayyana cewa kimar Najeriya na ci gaba da zubewa sakamakon rashin jagoranci na gara idan duniya. A makon jiya ne dai gidauniyar MO Ibrahim ta fitar da wasu alƙalma game da jagoranci a ƙasashen Afirka, inda ta bayyana Najeriya a matsayin ta 33 wajen iya tafiyar da shugabanci daga jerin ƙasashen Afirka guda 54, yayin da aka bata maki 45.7 cikin 100. Wannan matakin ya nuna cewa Najeriya ta samu koma baya a fannin tsaro da bin dokokin kare haƙƙin bil'adama da gina tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasar ta. Cibiyar ta ce wannan rahoton tamkar gagarumin kira ne ga gwamnatin Najeriya domin ganin ta farka tare da fara gina al'ummar ƙasar ta hanyar inganta tsarin kiwon lafiya da ilimi da ba da horo don haɓaka basirar 'yan ƙasar baya ga bunƙasar tattalin arziki. Gwamnatin jihar Kaduna ta ayyana naira 72,000 a matsayin mafi ƙanƙantan albashin ma'aikatan jihar. Sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar Malam Ibrahim Musa ne fitar da sanarwar yau Alhamis. Sanarwar ta ce Sanata Uba Sani ya amince da naira 72,000 a matsayin mafi ƙanƙantan albashi. Kuma tsarin zai fara aiki ne a watan Nuwamban wannan shekarar ta 2024. Haka kuma gwamna Uba Sani zai ƙaddamar da sabbin motoci ƙirar bas bas guda 100 mai amfani da nau'in CNG, wanda zai baiwa ma'aikatan jihar damar zuwa aiki kyauta a da su kyauta, kuma zai sauƙaƙa al'ummar jihar. Sanarwar ta ce za a kafa kwamitin da zai ƙunshi wakilai daga ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC da sauran hukumomin gwamnatin jihar. Gwamna Uba Sani ya sake jaddada ƙudurinsa na ci gaban samar da manufofin sauƙaƙa al'umma, musamman talakawa da gajiyayyu, musamman a yankin karkara. Masana sun gargaɗi shugabanni a yankin Arewa kan amincewa da ƙudurin gwamnatin tarayya kan sabbin tsare-tsaren kuɗaɗe, musamman harajin VAT. Masanan sun ce matsawar aka ƙaddamar da wannan dokar, to jihohin arewaci ba za su samu kuɗin shigarsu yadda ya kamata ba. Kuma rahoton ya ce yankin Arewa su ne suka fi yawan mutane, kuma su ne za su samu ƙanƙantan abin da ya kamata a samu. Harajin value added tax, VAT, wasu kuɗi ne da ake ɗorawa kan wasu kayayyaki ko abubuwa da aka sarrafa idan mutum ya saya daga kamfanoni. Kamar yadda Farfesa Muhammad Muntaka Usman na Jami'ar Ahmadu Bello ya bayyana manema labarai. Value added tax ɗin da ake karɓa a Lagos ya fi VAT ɗin da ake karɓa a faɗin Najeriya baki ɗaya. Don haka in dai aka ce su ne za su amfana da kashi 60 cikin 100 da kuɗin harajin da ake karɓa, kenan jihohi irin su Zamfara da Jigawa da Katsina da ba su da yawan kamfanoni, su ba za su iya tara VAT ba. Za ka kuɗin da za su riƙa samu daga ɓangarori daban-daban za su yi ƙanƙanta. Tuni ma dai gwamnonin jihohin arewaci suka yi watsi da ƙudurin a wani taro da suka gudanar a farkon makon nan a fadar gwamnatin jihar Kaduna. 'Yan bindiga sun sara harajin naira miliyan 10 kan mutanen garin Faru na yankin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara, idan har suna son zaman lafiya kuma su riƙa yin aikin gona. Wannan dai ƙari ne kan hararen da sace-sacen mutane don neman kuɗin fansa da 'yan bindiga suke yi babu ƙaƙƙautawa a yankin. Lamarin da ya ta'azzara har mutanen garuruwa aƙalla shida na yankin suka yi hijira zuwa wasu wurare daban. Bayanai daga garin Fari da wasu garuruwa biyar da ke yankin ƙaramar hukumar Maradun ɗin ta jihar Zamfara sun ce hare-haren sun ta'azzara sosai.
Don abubuwa sun kai intaha. Masu kallon mu, kada ku manta, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai da shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Ba ga waɗannan, za ku iya samun shirye-shiryen mu masu zafi a shafinmu na YouTube, Dimokuraɗiyya TV. Tuma da barkamu da dawowa. Kotun addinin Musulunci da ke Kurna a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Ado Abdullahi, ta yankewa wani matashi hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 2 babu zaɓin tara, za kuma haɗa masa da bulala 20, ko kuma ya kwashe watanni 6 ko zaɓin tarar naira 40,000 a haɗa masa da kuma bulala 20. Sannan kuma kotun ta ba da umarnin tura matashin makarantar Islamiyya na tsawon watanni 6 don ɗaukan darussa tare da share makarantar na tsawon wannan lokacin. Ana zargin matashi Ibrahim Abdullahi da wani abokinsa da ta'ammali da makami da haɗin baki da sarar wani mutum da adda a unguwar Kurna Tudun Fulani har suka ji masa rauni a fuskarsa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, adadin fursunonin da ke tsare a gidajen gyaran hali na Faransa ya kai ƙololuwa da ba a taɓa gani ba, inda hukumomi suka ce sama da mutum 79,630 ke tsare tun daga farkon watan Satumba. Alƙaluman ma'aikatar shari'a a Faransa sun nuna cewa an samu ƙarin mutane 5,300 a gidajen gyaran halin ƙasar sakamakon cunkoson da gidajen gyaran hali na Faransa ke fama da shi. Yanzu haka fursunoni 3,810 ne aka tilasta kwanciya a ƙasa, saɓanin mutum 2,480 da ake da su tun daga ranar 1 ga watan Oktobar shekarar 2023 da ta gabata. A jimillance mutane 95,712 ne ke zaman fursunoni a Faransa daga ranar 1 ga watan Oktoba. Sai dai daga cikinsu akwai mutane 16,081 da ba a tsare da su a gidajen gyaran halin, ko dai an musu ɗaurin talala ko kuma an sauka daga na'urar bididdikin su. Daga cikin waɗanda ake gidajen yarin yanzu haka akwai mutum 21,049 da ke jiran hukunci 'yan kwanakin nan kaɗan. Faransa dai yana daga cikin ƙasashen da suka yi fice a Turai wajen cunkoson gidajen gyaran hali, wanda binciken majalisar ya ce ita ce ta uku baya ga ƙasar Cyprus da kuma Romania. A wani labarin kuma, shugaban Argentina Javier Milei ya sauka ministan harkokin diflomasiyar ƙasar Diana Mondino daga mukaminta bayan ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da takunkumin Amurka kan ƙasar Cuba a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, a cewar wata sanarwa daga fadar gwamnatin ƙasar. Kakakin fadar gwamnatin Argentina Manuel Adorni ya rubuta a shafinsa na X cewa an naɗa Gerardo Watine, tsohon jakadan ƙasar Amurka, a matsayin sabon ministan harkokin wajen. Jim kaɗan bayan amincewa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka ta gabatar na sake lafta takunkumai a ƙasar Cuba, wanda ya samu amincewa daga ƙasashe 187. To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. An ɗage wasan da Valencia za ta yi da Pala Ezukola a gasar Copa del Rey bayan wata mummunar ambaliyar ruwa ta mamaye wasu yankuna a ƙasar Spaniyar. Akalla mutane 62 ne suka mutu bayan mamakon ruwan sama da aka samu a ƙasar, inda a garin Chiva da ke kusa da Valencia ya samu ruwan sama na sama da shekara guda cikin sa'o'i 8. An da ya ɗage wasan zuwa ranar 6 ga watan Nuwambar da ke tafe. To masu kallon da abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare ga bitar muhimman kanin su. Tun da farko kun ji cewa rahoto ya ce kimar Najeriya na ci gaba da zubewa sakamakon rashin jagoranci na gara idan duniya. Har ila a cikin labaran da na karanta kun ji cewa masana na gargaɗin cewa idan aka sake majalisa ta amince da sabon ƙudurin VAT, jihohin Arewa za su ɗanɗana kuɗarsu. Har ila kun ji cewa harajin naira miliyan 10 da 'yan bindiga suka kakkaɓa ya sanya al'ummar ƙauyakun Maradun yin hijira. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun ji cewa gidajen gyaran hali sun cika sun tumbatsa a ƙasar Faransa. Da muka tsallaka da ku babin wasanni, tuni kun cewa an ɗage wasan da Valencia za ta yi da Pala bayan mummunar ambaliyar ruwa da ta yi kisa a ƙasar Sifaniya. Za ku iya bibiya ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu in kuna salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne ya sa da ku. Shabu Abdullahi suna na nake cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.